Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, iyayena mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka, kuma a wannan masallaci mai daraja Ibn Taymiyya, a wannan makaranta ta Ibn Taymiyya, kuma a cikin wannan yini mai daraja na Lahadi, wanda shine yini na 30 daidai ga wannan wata na 11 a musulunci, Zulqa'ada kenan, hijira ta manzon tsira Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana da shekara 1447 a yau, wanda ya dace da 17 ga watan 5 miladiya shekara 2026, wanda da ikon Allah ta'ala muka taru a nan gurin ba don wani abu ba sai domin faɗakar da kanmu da tunatar da kanmu da 'yan uwanmu sha'anin addinin musulunci, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya arzita mu ikhlasi, ya ba mu ikon karanta gaskiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da ita. Maudu'in da za mu yi karatu a cikinsa, wanda za mu faɗakar da kanmu da sauran 'yan uwanmu, musamman iyayenmu mata da suka taru a nan, shine maudu'i mai taken at-tawakkul, dogaro ga Allah, at-tawakkulu ala Allahi wahda, dogaro ga Allah shi kaɗansa. Akan wannan ne karatunmu zai gudana insha Allahu ta'ala. Iyayena mata, mu sani yana daga cikin mafi girman ibadu na zuciya at-tawakkul, dogaro da Allah. Yana daga cikin mafi girman ibadu da suka shafi zuciyar ɗan adam at-tawakkulu ala Allah ta'ala, dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala fi jami'il umur, cikin gaba ɗayan al'amura na rayuwa kakaf ɗinsu, komai naka wato ka dogara da Allah. Aiki ne babba daga cikin manya-manyan ayyuka da suka shafi zuciya, bautar Allah da ake da zuci, to daga cikinsu akwai tawakkali. Kamar yadda mun sani, ibada tana da nau'ika daban-daban. Muna da ibada da ake kira da suna ibada ƙauliya, wadda ake faɗi a baki. Akwai ibada da ake kira da suna ibada wato ƙalbiya, ibada ta zuciya. Akwai ibada badaniya, ibada ta gangar jiki. Akwai ibada maliya, ibada ta kuɗi, ta dukiya. To abinda muke so mu yi karatu a kansa yau wani ɓangare ne na ibada, amma wanda ya shafi zuciya ta ɗan adam, kuma ɓangare wanda yake mafi mahimmanci a cikin masu mahimmanci daga cikin ayyuka da suka shafi zuciyar ɗan adam, shine dogaro da Allah tabaraka wa ta'ala. Qala ba'du ahlil ilmi, ɗaya daga cikin ma'abuta ilimi yake cewa at-tawakkulu sidqul i'tiqadil qalbi ala Allah azza wa jalla. Abinda ake kira da suna dogaro shine gaskata dogaron zuciyar ɗan adam akan Allah mai buwaya da ɗaukaka, fi jalabil masalih, cikin jawo maka duk wani abu wanda yake gyara rayuwarka duniya da lahira, wa daf'il mudari, da kuma tunkuɗe duk wani abu wanda zai iya zama cuta da cutarwa da illa tare da kai, min umurin duniya, cikin al'amuran da suka shafi rayuwarka ta duniya, wal akhira, da kuma al'amuran da suka shafi rayuwarka ta lahira. Dogaro na gaskiya wanda zai fito daga zuciyarka, ka dogara da Allah mai buwa da ɗaukaka cikin samun alheranka da kuma tunkuɗe sharrukan duk da kake buƙata Allah ya tunkuɗe ma, wannan za ka neme shi ne ka dogara a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa an yakila al-abdu umurahu kullaha ila Allah, kuma ana so bawa lamuransa gaba ɗaya kaf ɗinsu, lamuran shi kaf ɗinsu ya wakilta su ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya dogarar da lamuransa gaba ɗaya ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa an yuhaqqiqa imanahu bi annahu la yuta wa la yamna'u wa la yadurru wa la yanfa'u illa huwa subhanahu wa ta'ala. Kuma ana so mutum ya tabbatar da imaninsa, ya tabbata da cewa lalle babu mai badawa, ba mai hanawa, ba mai iya cutarwa, babu mai iya amfanarwa, sai fa Allah shi kaɗai ɗinsa ne kaɗai ya mallaki haka. Allah ne kaɗai ya mallaki badawa, Allah ne kaɗai ya mallaki hanawa, Allah ne kaɗai ya mallaki cutarwa, Allah ne kaɗai ya mallaki amfanarwa. Banda Allah babu wanda ya mallaki haka. Kai hatta annabawan Allah ba su mallaki haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ina ganin dai Annabi sallallahu alaihi sallama shine ƙarshen ɗan adam mai daraja a wajen Allah. Da za a samu wani wanda zai iya amfanarwa, ya iya cutarwa, ya iya badawa, ya iya hanawa, da ya zama manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To amma ko shi sai an bashi, ko shi sai an tunkuɗe masa sharri, ko shi sai an jawo masa alkhairai, ko shi sai an tunkuɗe masa bala'ika, shi da kanshi bai mallaki wannan ba. Kamar yadda Allah ya ce ya gaya ma duniya gaba ɗaya kaf, ya ce kul inni la amliku lakum darran wala rashada, kul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Ka gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni da kuke ji da gani aini ne mafi kusa a wajen Allah daga cikin 'yan adam gaba ɗaya. Allah ya ce Annabi ya gaya mu mutanen duniya kowa ya san haka. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallama ban iya mallaka muku wani amfani ba, kuma ban iya mallaka muku shiriya da dacewa da arziki da ɗaukaka da samun falala ba. Ba hannuna ba yake, ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Ni ɗin karan kaina babu wani mutum ɗaya da zai iya bani kariya daga wajen Allah. In Allah ya fusata da ni ba mai bani taimako daga wajensa. Allah ne kaɗai ya mallaki wannan, Allah ne kaɗai wanda yake mai iko akan komai. Shi yasa Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan a cikin suratul Jin. Haka ma Allah ya faɗi a cikin suratul An'am yake cewa wa in yamsaska Allahu bidirrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shafe ka da wata rashin lafiya ko wata cuta ko wani talauci ko wani bala'i ko wata musifa, wallahi Allah ya ce fala kashifa lahu illa huwa, babu wanda zai iya raba ka da wannan, ya yaye ma wannan bala'in, ya raba ka da wannan cutar, ya kawo ma da sharri, ya raba ka da duk abin da ya dame ka, wallahi sai Allah shi kaɗai. Banda Allah babu mai iya ma maganin wannan. Kuma idan Allah ta'ala ya zo maka alkhairi, ya baka ƙoshin lafiya, ya baka ƙoshi na nutsuwa da abinci da tufafi da dukkanin wani abu da rayuwa take buƙata, ya zuba ma arziki ya malala shi a kanka, shine wa in yamsaska bi khairin, idan Allah ya zubo maka alkhairi, ya baka arziki, ya baka matsayi, ya baka daraja, ya baka ɗaukaka, ya baka lafiya, ya baka 'ya'ya da dangi da mutane kewaye da kai, duk Allah ya zuba ma wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shi bisa abin da ya ga dama mai iko ne, babu abin da Allah ta'ala ya gagari Allah. Idan Allah ya hana ma ba mai iya baka, idan ya baka kuma babu mai iya kwacewa. To ana so ka dogara da Allah, ka san haka. Lalle lalle duk abin da na gani ya same ni, to haka Allah ya tsara shi, haka ya kaddara shi. Kuma duk abin da na ga bai same ni ba, haka Allah ya tsara shi, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi. Don haka in Allah ya shafe ka da cuta ba mai iya ma maganinta sai Allah. Kamar yadda in Allah ya baka arziki ba mai iya ƙwace ma wannan arzikin in ba Allah ya ga dama ba. Allah mai iko ne bisa komai, babu abin da ya gagari Allah. Kuma Ubangijin nan tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu bayan shi masu imani mu dogara da Allah a cikin wurare masu tarin yawa a cikin littafinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci dogaro da Allah cikin Ƙur'ani mai girma fiye da ayoyi guda 50 cikin Ƙur'ani. Fiye da ayoyi guda 50 Allah ya ambata cewa mu dogara da Allah, ku dogara da Allah, Ku dogara da Allah, ku mai da lamarinku zuwa ga Allah, ku fawwala lamarinku zuwa ga Allah, ku jingine al'amuranku ga Allah, komai naku ku kai malabarsa da ajiyarsa gurin Allah. Allah ya ambaci haka a cikin Alƙur'ani fiye da wurare guda 50. Ashe tawakkali da Allah babban abu ne. Inda ba babban abu ba ne, bai kai matsayin da Allah zai ambata shi ba, ya ambata shi, ya ambata shi ba so ɗaya ba, har fiye da so 50 a cikin Alƙur'ani mai girma, don ka san abu ne mai daraja, abu ne mai girma, wanda ya mallake shi ya canki mai cin, wanda ya rasa shi kuma ya yi asara. Allah ka kiyaye mu. Allah ya faɗi a cikin Suratul Furqan yake cewa wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayyen nan wanda baya mutuwa, ka dogara dawa rayayyen nan Allah wanda baya mutuwa. Wasabbih bihamdihi, ka dinga tasbihi, ka dinga sallolin nafila da godiya ga Allah. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa ya zamanto mai ilimi, mai ba da labari akan duk kurakuran da 'yan adam bayan shi suke aikatawa. Amma nan me Allah ya ce da mu a wannan ayar? Ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ke da ni da ku da mu gaba ɗaya masu karatun Alƙur'ani, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara da rayayyen nan Allah wanda baya mutuwa. Ki dogara da rayayyen nan Allah wanda baya mutuwa. In kin dogara da shi to ki kenan matsalolinki gaba ɗaya sun ƙare. Komai naki Allah ta'ala zai sahale shi. Duk wani abu da zai taho miki Allah Tabaraka wa ta'ala zai shige miki gaba a kansa. Dogaro da Allah yana maganin kowane irin bala'i da zai taho maka. Dogaro ga Allah yana zama sababin duk wani arziki wanda kake ganin ba zai samu ba kuma sai ya samu a wajenka. Dogaro da Allah muhimmin abu ne da ake buƙata dukkaninmu lalle mu gane shi kuma mu fahimce shi kuma mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah, mu sadu da mu yadda haka ne abin yake. Abin da Allah ya riga ya tsara babu wanda ya sai ya canza shi. Haka ma Allah ya faɗi a cikin Suratu Tauba yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma duniya gaba ɗaya, qul ka ce lan yusibana illa ma kataballahu lana. Mu musulmai bayan Allah nagartattu na gaske, masu imani, masu ingantacce aƙida, mu kam babu abin da zai same mu a rayuwa, sawa'un mai daɗi ko marashin daɗi, wallahi sai kaɗai abin da Allah ta'ala ya riga ya rubuta shi, ya wajabta shi, ya ƙaddara shi, shi kaɗai ne kaɗai zai same mu. Huwa maulana, kuma Allah shi ne majibincinmu, shi ne mai kula da lamuranmu, shi ne mai taimakonmu, shi ne mai agajinmu, shi ne wanda yake tura motarmu ta wuce ta maƙiya. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ga Allah ne subhanahu wa ta'ala masu imani suke dogaro. In dai kina da imani to aka ce ki dogara da Allah. In dai muna da imani aka ce ga Allah ne za mu yi dogaranmu, Allah ne za mu fawwala lamarinmu zuwa gare shi, mu dogara da shi. Muna yin haka mun canki mai cin, mun yi nasara, komai namu zai tafi da kyau. Allah ya faɗi wannan a Suratu Tauba. Mu masu imani babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya riga ya kattaba shi, ya wajabta shi, ya rubuta shi, ya hukunta shi, ya tsara shi zai same mu, shi kadai zai same mu. Amma banda shi babu abin da zai same mu a rayuwar nan. Duk duniya ko idan ta taru ta zama 'yan bakin cikin keke, a ce duniya gaba ɗaya ke suke ma gadar zare, suna miki bakin ciki, suna shirya miki wato maƙarƙashiya, amma kin dogara da Allah, wallahi sai kin tsallake duk bala'in da za a shuka miki. Dogaro da Allah ya fi ƙarfin komai, ya fi duk wani abu, ya fi duk wani tunani da za ka zo da shi na banza na gefe wanda ba zai baka ɗa mai idanu ba a ƙarshe. Haka ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Suratu Shu'ara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara ga Allah nan wanda yake al-aziz, mabuwayi, ar-rahimu mai jin kai, mai rahama, mai jin kai, ka dogara da shi. Wa tawakkal alal aziz, ka dogara akan buwayayyen nan. Allah ya ce shi buwayayye ne. In ka dogara da Allah, duk wanda ya shirya ma wani abu to Allah ya yi ƙarhin shi, ba abin da zai faru tare da kai, saboda in ya zo yana tunanin yana da ƙarfi to Allah ya fi ƙarfinsa.
Duk abin da yake da shi na tarin wasu mataimaka, shaidanu na aljanu da shaidanu na mutane, wayanda suka yi kwamba suka taho da zummar su cutar da ke, to ke kin riga kin dogara da Allah al'azizu, to shikenan Allah ya yi ƙarhinsu, ba abin da zai faru tare da ke. Sannan kuma Allah arrahimu ne, mai jin kai ne, Allah zai ji kanki saboda kin riga kin dogara da ni da Allah. Amma idan baki dogara da shi ba, inuwarki, inuwarki, inuwarki a cikin gida, in kin fito sai ta baki tsoro, ki ruga a guje, kina wayyo kikan ki, kin ga bala'i, kuma ba abin da kika gani, inuwar jikin ki ta baki tsoro saboda baki dogara da wa ba, da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah dan ya nuna ma shi ƙarshe ne ce allazi yaraka hina taqumu, Allah da yake kallon ka yana ganin ka duk lokacin da kake tashi, wa taqallubaka fi sajidin, da kuma jujjuya ka tashi da faɗi da kake cikin mutane masu sujada. Allah yana kula da kai, ya san duk abin da kake ciki. To ka dogara da Allah, shi kenan buƙata ta biya. Duk abin da ka dogara da shi baya da irin wannan matsayin. Bai isa ba ya ganka duk inda ka shiga, bai isa ba ya zamanto buwaye ga duk wani mai ƙarfi, bai isa ba ya zamanto mai rahama mai jin kai, bai isa ba ya zamanto ya ce yana wato lura da kai ko me kake yi. Ba wanda ya kai wannan ƙarfin sai Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya zo a hadisi wanda Imamu Turmuzi ya rawaice shi cikin sunan nasa, haka ma Imamu Ahmad ya kawo shi cikin Musnad nasa a hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qal, wato Umar bin Khattab yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, law annakum kuntum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da dai a ce ku kun dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala haƙiƙanin dogaro da shi, annabi sallallahu alaihi wa sallama ce la razaqtum, wallahi da an arzita ku kama turzaqu tayru, kama yadda ake arzita tsuntsu. Da kun dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, wallahi da Allah ya muku arziki kamar yadda yake ma tsuntsu arziki. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan, saboda tsuntsu yakan waye safiya yayi samako ya tashi ya ɗaga fuka-fukansa ya yawata a sararin duniya, cikinsa a ɗamfara babu komai a ciki, saboda bai aje komai ba lokacin da zai kwanta bacci. Amma da an jima in ya dawo cikin shi a cike ya motsa, kuma Allah ya bashi saboda da waye dogara? Da Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka ce mu ma da mun dogara ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala hakikanin dogaro da shi, wallahi da Allah ya mamu arziki kamar yadda ya matsuntsu arziki. Amma ina matsala take? Dogaranmu da Allah ne ya zamanto ya yi kaɗan, ya zamanto wani irin dogaro. Ka ce ka dogara da Allah, amma kuma kana waiwaye waiwaye zuwa ga wasu ababe na daban waɗanda ba za su amfane ka ba a duniyan nan, balantana kuma gobe kiyama. Imamu Hafiz Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala yake cewa hadhal hadisi asalin fi tawakkul, wannan hadisin asali ne a cikin dogaro da Allah. Hadhal hadith asalin fi tawakkuli, wannan hadisin tushe ne a cikin dogaro da Allah. Wa annahu min azamil asbabi allati yastaljibu biha rizqu, kuma dogaro da Allah ɗin nan yana daga cikin mafi girman dalilai waɗanda da su ɗan adam yakan jawo arziki daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dogaro da Allah yana daga cikin mafi girman hanyoyi na jawo arziki wa kanka, na jawo arziki wa al'ummarka, na jawo cin nasara wa rayuwarka. Dogaro da Allah yana daga cikin mafi girman dalilai. Qala subhanahu, Ubangijinmu ya ce a suratul Talaq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala, shi kuma Allah zai same mafita daga dukkanin wani abu da zai taso masa. Duk wani bala'i, duk wata musifa, duk wani tsanani, duk wani tashin hankali, duk wani bakin ciki, duk wata musifa, duk wani abu wanda ke ɗaiɗaita tunanin ɗan adam, Idan ya taso ma, in dai kana da tsoron Allah, wallahi Allah ya ce zai sa maka mafita daga wannan abin, zai raba ka da shi, ya ma maganinsa, kuma Allah ya ma arziki ta inda baka taɓa tunani ba. Ɓangaren da baka tunanin arziki ya zo maka, sai Allah ya baka. La'alla makitsiya ce ke kitso ne kike, a haka kike ɗan yin kitso, ana baki dala 50, 100, jaka guda, mai arziki ta baki jaka 2, baki tunanin ki arziki ta haka da haka da haka, sai ki ji Allah ya zuba miki dukiya, ya malala kuɗi gare ki, kin zama miloniya. Amma sanadiyar zaman ki mai kuɗi ta hanyar mi kitso da kike yi. Sabab ɗin kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka kama, ka dogara da shi, shine mai ma arziki sai ya maka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya dogara da Allah, shi kuma Allah ya isan masa daga komai, ya mai maganin komai, ya kawo masa da duk wata matsala, ya kore masa da duk wani tashi hankali, duk wani abu mai tirniki mai sa tunanin ɗan adam ya ɗaiɗaice, wato duk abin da kake tunani ya watse, ka rasa inda za ka dafa. To in mutum yana da dogaro da Allah, ya magance mishi wannan abin duka gaba ɗayansa. Ya ce wannan hadisi na Umar bin Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, yana nuna mu lalle mutane ana ba mu wato abin da ake ba mu na arziki daga ƙarancin wato tabbacin dogaran da muke da shi da Allah. Da a ce dogaranmu da Allah 100% ne, yana da ƙwarin gaske, to arzikinmu kuma zai zamanto yana da yawa. Amma problem, dogaranmu da Allah ne ya zamanto ɗan ƙanƙani, shi yasa kuma arzikinmu ya zamanto shi ma ɗan kaɗan. Da a ce dogaranmu da Allah babba ne, to da arziki da falala da matsayi da Allah zai bamu sai ya zamanto fiye da haka, ya zamanto babba fiye da yadda kake tunani. Amma ƙarancin ne shi yasa ya zamanto mi wato arzikin namu ya zamanto ɗan kaɗan. An bamu wato duk abin da ke tare da mu na arziki gwargwadon dalilai na zahiri waɗanda suka bayyana da zuciyarmu da kuma abin da ya tabbata ciki. Don haka ne mutane suke ta shan wahala cikin riƙon dalilan arziki. Sun riƙe abubuwan da suke haifar da arziki. Ta gina wani katafaren gida, ta zuba firigugguka, ko kuma ta zuba teloli, ko kuma ta zuba wasu ababe wanda suna jawo arziki hakikatan. Amma ina problem take? Bata dogara da cewa Allah ne asalin wanda zai mata arziki ba. Kawai ganin arzikin take jikin telolin nan yake, kawai gani take tunda ta tara firigo guda 20 ta riga ta zama mai kuɗi. Alhali ba haka ba ne. Wancan tabbas ana buƙatar sa, amma ko da shi sai ka mai da lamarinka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mutane su yi ta wahala, suna ta ƙoƙari, iyaka ƙoƙari cikin jawo arziki da sababba waɗanda suka riƙe, wanda ana buƙatar riƙe sababban amma ba su kaɗai ba, a fara dogaro da Allah sannan a riƙe sababban. To sai ya zamanto suna ta ƙoƙari, ana ta shan wahala don a samu arziki, amma babu abin da zai zo sai gwargwadon abin da muke da shi na dogaro da Allah. Lokacin da dogaranmu da Allah ya tabbata a cikin zukatanmu, to Allah sai ya aiko mana arziki tare da ɗan ƙanƙanin dalili da muka riƙe na neman arziki. Ɗan ƙanƙani, ƙarami, na ƙasa ƙwarai. Wane yana da jari na miliyan kaza, kai kuma kana da jari na jaka kaza, 'yan kuɗi ƙasa. To amma kana da haƙiƙanin dogaro da Allah, sai Allah ya malalo maka arziki, ya koro ma shi fiye da wancan. Saboda me? Kana da bi wato ainihin dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah yake aiko arziki, yake malalo arziki zuwa ga tsuntsaye, ba wani abu suka yi ba, kawai tashi suka yi, suka buɗe fuka-fukansu, suka yawata sararin duniya, kada an jima kawai sai su dawo da arziki. Hakanan duk wani nau'i da za ka kama na neman arziki, sabab wanda shari'a ta yadda ka kama shi, to kai ya zamanto shi kawai kai kwante da shi kake ganin shi ne kaɗai abinda da ka riƙe shi ka samu arziki. San ba haka ba ne, dogaro da Allah ake so ka riƙe. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, wace ya ce tawakkal ala Allah tasuq ilayka al-arzaq bila ta'abin wala takallufin. Yake cewa ka dogara da Allah. In ka dogara da Allah, To Allah zai koro maka arzika, Allah zai koro maka arziki bila ta'abin, ba tare da wahala ba, wala takallufin, ba tare da ɗaukar nauyin wani aiki mai nauyi ba. Dogara da Allah, Allah zai malalo ma arziki ya koro shi zuwa gare ka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka yi wata babbar ɗawainiya ba. Menene ake buƙata tare da kai? Dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Babban malami Sa'idu bin Jubair yake cewa at-tawakkulu jima'ul iman, ya ce kai dogaro da Allah fa shine matattarar imani gaba ɗaya. Dogaro da Allah shine matattarar imani. Idan ka dogara da Allah to ka tattaro duk wani abu da ya shafi imani, ka dunkule shi, ka zuba shi a cikin zuciyarka. Sai dai ina dogaro da Allah ne namu yayi kaɗan. Shi yasa zaka ga mutanenmu kowa ya riƙe wasu dalilai waɗanda akwai dalilan da masu riƙon su kafirci ne, suna jawo ma ɗan adam fushin Allah da tsinuwar Allah da la'antar Allah, wanda in mun je gaba za mu samu gaba wadda za ta zo ta mana bayani akan wasu hanyoyi da mutane suke bi na haramun don nemo arziki, ko don neman samun falala, ko don neman samun matsayi, ko don neman samun girma, ko abin da ya kama da haka, wanda wannan ɗin yana jawo bala'i wa rayuwarsu tun daga duniya, banda wanda za a je a tarar da shi a gobe kiyama. Allah ka kiyaye mu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn al-Qayyim Allah ya ji kanshi da rahama yake cewa at-tawakkulu, shi dai dogaro da Allah, min aqwal asbabi, yana daga cikin mafi ƙarfin dalilai, allati yadfa'u biha al-abdu ma la yatiqu min adhal khalqi wa zulmihim wa udwanihim. Dogaro da Allah yana daga cikin mafi girman dalilai wanda ɗan adam zai iya samu ya tunkuɗe da dogaro da Allah abin da bai da ikon tunkuɗe shi na cutarwar halitta 'yan uwan shi da zaluncinsu da ƙetare iyakarsu. Idan kina da wani wanda ya shirya miki gadar zare, ya shirya miki bala'i, ya shirya miki sharri wanda baki isa ki fidda kanki daga ciki ba, to in kin dogara da Allah kin samu dalili mafi ƙarfi wanda za ki tunkuɗe wannan cutarwar tasa da zaluncinsa da ƙetare iyaka da gadar zare duk da ya shirya miki. Waƙala yake cewa a tawakkulu nisfuddin, dogaro da Allah rabin addinin musulunci ne. Wa nisfu sani al'inaba, shi kuma kashi na biyun na addinin musulunci shine mai da lamari zuwa ga Allah. Fa inna ad-dina ista'anatun wa ibada, domin addinin musulunci neman taimako ga Allah ne da kuma bauta ga Allah, shine addinin musulunci. Fattawakkulu ista'anatun wal inaba hiya al ibada. Fattawakkulu al isti'ana, shi ko dogaro da Allah neman taimako ne ga Allah. Wal inabatu hiya al ibada, ita kuma inaba ita ce mai da lamari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana buƙatar wannan tare da mu. Ka dage ka tabbatar da tawakkalinka, to ka samu cancin wato tinkar cin rabin addininka na musulunci, ka mallake shi. Ɗayan rabin kuma yana cikin mai da lamari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda addinin musulunci abu biyu ne a cikin shi, neman taimako ga Allah da kuma bautata ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Imamu Abu Dauda ya rawaici hadisi cikin sunan nasa a hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza kharaja ar-rajulu min baitihi, idan mutum zai fita daga gidansa, faqala, lokacin da zai fita sai ya ce, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Idan mutum zai fita daga gida ya faɗi wannan addu'a da sunan Allah, na dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, ban da dabara cikin kare kaina, ban da ƙarfi cikin ba kaina kariya, illa billah, sai da taimakon Allah. Ba dabara, ban da dabara, ban da wani azanci, ban da wani ƙarfi, ban da wata fawa, taimakon Allah kaɗai nike nema. Idan mutum ya faɗi wannan lokacin da zai fita, Kala ya ce yuqalu hina idhin, sai a ce ma mutum a wannan lokacin, kin faɗi wannan addu'ar bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, kin mai da lamarin ki zuwa ga Allah, kin yi bismillah, kin fita daga cikin gidanki da kafar hagu, ba abin da ya dame ki, kin riga kin kai kayan ki dai wajen wa?
Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A lokacin za a ce da ke, amma fa ba ki ji, a lokacin za a ce da ki huditi, an shiryar da ki, wa kufiti, an isan miki, wa wuƙiti, an baki kariya daga sharrin komai. Haka za a ce miki in ke mace ce. In namiji ne kuma sai a ce da shi hudita, an shiryar da kai, wa kufita, an isan ma daga komai, wa wuƙita, an baka kariya daga sharrin komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatatanaha lahu shayatin, sai shaidanu gaba ɗayansu su kauce su ba shi waje, duka su hannu ba su da ikon su zo su taɓa shi. Fa yaqulu lahu shaytanun akharu, sai wani shaidani ya ce ba ɗan uwansa shaidani na daban, kaifa laka, ya za ka yi da mutumin da, kaifa laka bi rajulin, ta ya za ka sami iko akan mutumin da kada hudiya, Allah ya riga ya shiryar da shi, wa kufiya, kuma Allah ya isan masa da komai, wa wuqiya, kuma Allah ya bashi kariya, ina kai ina shi? Kada Allah ta kai sha'anin ka, wannan ba abin da za ka iya samu tare da shi. Menene amma ka aikata? Dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ina ganin in kina da maƙiyi, wato wanda yake na bala'i, babu kamar maƙiyin da ba ganin shi kike ba, ba ki san inda yake ba, kawai shi yana nan a kowane lokaci, kuma baya gajiya, baya sauke kayan fada, amma maganin shi guda ɗaya ne, dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. In kin dogara da Allah, to Allah zai miki maganin komai. To amma ina dogaran yake da Allah subhanahu wa ta'ala dangane da mu? Shi yasa rayuwar mu take ta ba mu wahala, muke ta shan wahala a cikin rayuwa, wanda kuma bai kamata a ce mun sami irin wannan shan wahala din ba. Dogaro ya kamata mu yi da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya mana maganin duk wani bala'i. Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi cikin sahihinsa a hadisin Ibn Abbas, Allah ƙara mishi yarda, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu madalla da majibinci, shine ma'anarta. Hasbunallah, mu kam Allah ya ishe mu don mun dogara da shi, madalla da majibincin mu mai lura da al'amuran mu. Yace qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fi nar. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil lokacin da aka ɗauke shi aka jefa shi wuta. Wa qalaha Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbai sun faɗi wannan kalma a lokacin da munafukai suka ce da su, kai duk kafiran duniya fa sun yo taron dangi a kan ku, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai da sahabbai, za su kashe ku su murje musulunci, a wayi gari babu musulunci ko ƙwaya ɗaya a bayan ƙasa. Suna faɗa musu haka, wannan labarin da suka faɗa musu sai ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallah, ba mu da matsala da su, mu Allah ya ishe mu, mun dogara da wa? Mun dogara da Allah. Hasbunallah ai tawakkalna ala Allah, mun dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ni'mal wakil, ma dalla da majibincin mu wanda muka kai kayan mu wajen shi, mun san ba abin da zai same mu, mun dogara da wa? Da Allah wanda yake shine madogara. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya kasance ƙarshen wato abin da ƙarshen lamarinsa sai ya zamanto shine abin da Allah ya faɗi. Annabi Ibrahim wuta aka shirya ta musamman, wadda duniyar ɗan adam ba a taɓa kunna wuta mai bala'i kamar ta ba, wadda wato waɗanda suka kunna wutar sun kunna ta ne don su ƙona Annabi Ibrahim, amma su kansu ba za su iya tunkara kusa da inda wutar take ba, balantana a iya ɗauka Annabi Ibrahim a jefa shi ciki. Sai da shaiɗan ya zo a siffar ɗan adam ya ba mutanen tunani yadda za su ɗauki Annabi Ibrahim su jefa shi cikin wuta. Aka yi manjanik, aka yi wani makami mai linzami na irin wancan lokacin, aka yi shi kamar kaushu kamar danko, aka ɗauki Annabi Ibrahim aka sa cikin fata, sannan aka ja kamar danko, sannan aka harba shi aka jefa shi cikin waccan wutar. Amma me ya ce? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Gashi tan kafin ya kai cikin wutar, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kulna, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ke kasance sanyi kuma sanyi mai aminci ga bawa na Annabi Ibrahim, kake cutar da shi. Zamo sanyi na aminci da lafiya da kuma wato ainihin aminci daga wannan bawa namu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Haka wutar ta gama ci, wannan wutar ta suke sik.
A zo a duba ina gawa Annabi Ibrahim yake, sai aka zo aka tarar da shi lafiya kalau yana bautata ma ubangijinsa. Allah ya bashi kariya ko bai bashi ba? Ya bashi. To amma me ya aikata? Dogaro yayi wa, dogaro yayi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi da sahabbai lokacin da su ma suka faɗi wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya kasance ƙarshen shi shine shi ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai sai suka dawo gida da ni'ima daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wa fadlin da falala, lam yamsashum su'un, babu wata cuta ko wata illa ko wani bala'i da ya shafe su. Wattaba'u ridwanallah, sun biyar da Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu dhu fadlin azim, Allah ma abuci falala ne mai girma. Idan ka dogara da Allah, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shige ma gaba, ya baka kariya daga sharrin duk wani mai sharri, daga bala'in duk wani mai bala'i, daga gadar zaren duk wani mai gadar zare. Kuma Allah ya raba ka da talauci, ya ma maganin duk wata tsiya, ya ma maganin duk wani rishi, ya ma maganin duk wani abu na kaico. Allah sai ya ma maganin shi a dalilin mi? Dogaranka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ma Allah ya ba mu labari game da mai imani da yake zaune gidan Fir'auna, wanda ya yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, amma ya ɓoye imaninsa bai bayyanar da shi ba. Lokacin da suka zo suka kama Annabi Musa alaihi salatu wasalam suna dukansa, suna neman su kashe shi, shi wannan mutumin mu'min ali Fir'auna yake ce da su, a taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shin yanzu za ku kashe mutum ba wani laifi yayi ba kawai dan ya ce Allah ne ubangijinsa? To wannan kalmar da ya yi shi kuma sai ta zama masa illa. Kai yanzu mu kake yi ma ƙalubale, muna dukan wanda ya mamu laifi, kai kana ganin abin da muke ba daidai ba, kenan kai ma ka goyi bayansa. Shi ma aka rufan mas, shi ma aka rufan mas, za a yi masa nau'in azaba ko abin da ya kama da haka. Allah Tabaraka wa ta'ala daga ƙarshe da ya ce shi wannan mutumin ya ce wa ufawwidi amri ila Allah, na fawwala lamari na zuwa ga Allah, na dogara al'amura na ga Allah, na dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah ta'ala mai gani ne game da bayi, ya san halin da suke a ciki. Shi ma ƙarshensa Ubangiji sai ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya kare shi mummunan makircin da suka shirya masa. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, sai mummunan azaba ta cimma Fir'auna da shi da jama'arsa. Amma shi wancan Allah ya kare shi. Menene yayi? Dogaro yayi da wa? Da Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuma an ce azaba ko an ce bala'i ko an ce wato me yake da suna sharri, kar ka aza sai sharri da Hausa muke ce da shi sharri, ko bala'i da Hausa muke ce da shi bala'i, ko wani abu. A'a, daidai da rashin lafiya yana cikin sharri, yana cikin bala'i. Daidai da talauci yana cikin sharri, yana cikin bala'i. Dukka wani abu wanda zai so sama zuciyarka to yana cikin bala'i, yana cikin sharri. To dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala yana maganin wannan abin. Amma ina matsala take? Dogaran ne da Allah namu yake wato ɗan ƙanƙani, bai taka kara ba balantana ya karya. Dan da yawan mu muna kallon mun dogara da Allah, amma dai ba mu gamsu ba 100%. Shi yasa za mu iya kawo wasu 'yan layu da wasu 'yan kayayyaki mu ɗan sa cikin gida, mun dogara da Allah. Ga laya ta ce muna dogara da Allah, ga laya ɗaura a gida amma kuma ta dogara da Allah. Da an jima wani shaidanin aljani sai ya shigo cikin gidan ya buge ta, ya buge yarta, kuma ga layan nan a cikin gida. Ina unwanin layar ta man ta yi magani? Ba ta yi ba, saboda ba a dogara da Allah hakikanin dogaro ba. A daidai nan wajen akwai matsala mai mahimmanci wadda ya kamata ga duk wani mutum musulmi ya fahimce ta, fahimta kuma wadda take ingantatta. Ita ce wato at-tawfiq baina tawakkul wa fi'l sabab. Shine ka samu ka dace dogaranka da Allah Tabaraka wa ta'ala da sababin da zaka aikata su zamanto sun yi daidai. Ka dogara da Allah, sababin da ka kama kuma ya zamanto sababi ne wanda yake shari'a ta yarda da shi, babu ciwon kai a cikinsa, babu matsala. To idan ka samu wannan, za ka samu cin nasara a rayuwarka ta duniya da rayuwarka ta gobe kiyama. Abu na farko yan uwa, shi dai dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala huwa amalul qalbi, shine aiki na zuciya.
Wa i'timadihi ala Allah ta'ala, da dogaran bawa ga Allah tabaraka wa ta'ala, fi jalabil khairi, cikin jawo arziki, wa dafa'i sharri, da kuma tunkuɗe sharri. Dogaro aiki ne da ya shafi zuciya ta ɗan adam, aiki ne na zuci cikin jawo arziki daga wajen Allah da tunkuɗe sharri daga wajen Allah. Wa fi jami'i umuril abdi kulliha ad-dunawi wal ukhrawi, da kuma gaba ɗaya kakaf wato al'amuran bawa gaba ɗayansu na rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira gaba ɗaya. Wannan shi ake so kowane mutum ya fahimta. Dogaro da Allah aiki ne na zuciya da kuma jingina lamarinka zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala cikin samun alkhairinka da kuma kawar da dukkanin wani sharrinka, cikin taron al'amuranka gaba ɗaya na duniya da lahira kaf ɗinsu ya zamanto da Allah tabaraka wa ta'ala ka dogara. Amma asbab, amma su dalilai, fa innaha amalul jawarih fi'lan wa tarkan. Dalilai ayyuka ne da suka shafi gaban ɗan adam. Tashi za ka yi ka motsa cikin aikata abin da ake so ka aikata da kuma cikin barin abin da ba a so ka aikata ka bashi. Wannan su ake kira da suna sabab, dalilai. Dalili kaza Allah na buƙatar shi, in ka aikata shi to ka bi abin da Allah yake so, to Allah sai ya yassare al'amurka. Dalili kaza Allah ta'ala bai buƙatar sa, to in ka bi shi ka aikata shi baka bar abin da Allah bai so ba, to za ka fada cikin kuskure. Allah ta'ala ka kiyaye mu, ba a son wannan. Abu na biyu, minan nasi, daga cikin mutane, man yatrukul fi'l al asbab kulliha. Akwai mutumin da yake sha zamansa kawai, ya miƙe kafafu ya bar aikata duk wasu dalilai gaba ɗaya. Wa yadda yi annahu minal mutawakkilina, kuma ya dinga da cewa shi yana cikin masu dogaro da Allah. Bai saye, bai saidawa, bai aiki, bai kome, kawai ci ma zaune ne haka kawai ya miƙe ba ruwan shi, wai ba zai aikata komai ba, kuma yana da cewa shi ya dogara da Allah. Wa minhum man yata'allaqu qalbahu bil asbab. Daga cikin mutane wannan ai kun ga na farko illa shi a fili take, bai saye, bai saidawa, bai aiki, bai aikatawa, kawai yayi zaune ya ce tunda dai Allah ya yanka min baki, wallahi sai ya bani abincin da zan ci, ko ina nake sai abinci na ya iske ni, saboda Allah ya riga ya kaddara min samun abincin da zan ci. Haka ne Allah ya kaddara ma, amma dai ka sani kana cikin wahala da kaskanci da ci baya, tunda kullum sai dai ka yi hakan a baka, ba ka iya kai ba wani ba. To ai akwai kaskanci tare da irin wannan rayuwa. To daga cikin mutane akwai kuma shi wanda dalilan kawai yake dogaro da su. Ya kama aiki sai ce ai na riga na samu aiki, ni kam arziki na riga na ƙare, wallahi na ma yi arziki. Wai ganin ya samu aiki da yake, ko ganin ya samu kasuwanci da yake, ko ganin ya samu wata haraka da yake, kawai sai ga kamar arziki ma an ƙare shi, ya riga ya samu. Wannan shi ma kuskure ne. Wa ya'taqidu annahu la yatimmu lahu amrun illa bi fi'li sababin. Ya kudurta cewa lamarinsa na rayuwa babu yadda za a iya cika sai idan ya samu wannan aikin da ya samu, tun da ya same shi, shi kam ya tanki mitin, ya samu cin nasarori a duniya. Wa khillat ta'ifaini wa khillal wato ta'ifataini, duk wa'annan mutanen guda biyu da muka ambata, kada janabatis sawab, dukkan su sun kuskure ma daidai. Wanda ya zaune bai saye, bai sayarwa, bai aikin komai, ya ce Allah zai mai arziki, ya dogara da Allah, ya kuskure ma daidai. Wanda kuma zai dinga aiki ya dogara da aiki shi kaɗai, baya tunanin Allah ne musabbabul asbab, yana ganin sabab ɗin nan shine kaɗai hanyar cin nasararsa, shi ma wato ya kuskure ma daidai. Wal haqu, abin da ke gaskiya, annal mutawakkila haqiqatan huwa man fawwada amrihi ila Allah thumma nazara. Haƙiƙanin gaskiya, lalle mai dogaro da Allah, haƙiƙanin dogaro da Allah shine mutumin da ya fawwala lamarinsa zuwa ga Allah, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya tsaya yana kallo, yana jiran mi Allah zai aikata game da shi. Ya dogara da Allah, sannan ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah, ya sa ma Allah ido. Ni dai Allah gare ka na dogara, shikenan ina kallon Allah ya za ka yi. Wannan shine hakikanin mai dogaro da Allah.
Fa in kana hadha al-amru lahu asbabun mashru'a, idan wannan lamarin wanda zai aikata yana da wasu dalilai wanda shari'a ta tabbatar da su, fa'alaha, sai ya aikata wa'annan dalilan, in qiyadan li shar'i la i'timadan alaiha, dan yin da'a ga shari'a, ba wai dan dogaro da wa'ancan dalilan ba, walan qiyadan laha, ba wai dan da'a ga wancan aikin ba, a dan Allah ne ya umarce shi ya ce ya aikata kaza. Wa inna ma imtithalan li amri shari', kawai ya aikata wannan abin ne saboda umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in lam yakun hunaka asbabun mashru'a, idan kuma babu wasu dalilai wanda dan adam sai ya tashi ya yi hoɓɓasa ya aikata wani aiki a ciki, in babu wani dalili da aka kawo, iktafa bi tawakkuli ala Allah, sai ya kawai ya dakata ya ainihin isa da dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai. Akwai abin da za ka aikata, to ba buƙatar sai ka yi wani aiki, kawai dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala ne shi kaɗai ya isa. Akwai abin da kuma a rayuwarka dole sai ka tashi ka yi wani aiki sannan ka dogara da Allah, sai bukatu su biya. To wanda bai buƙatar sai an aikata wani aiki, dogaran kawai ake so ka yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah zai bani kaza, zai mun maganin kaza, zai cire min kaza, zai mun kaza, to ka dogara da Allah. Wanda kuma akwai buƙatar sai ka tashi ka yi faɗi ka tashi, ka mammotsa jikinka, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka yi shi, wato ba dan komi ba kuma dan da'a ga shari'a ce ta ce ka yi wannan. Yana zama shaida ga abin da wato ya gabata, abin da ke cikin hadisin Turmuzi, wato a hadisin Anas ɗan Malik yake cewa ja'a rajulun, wani mutum ya zo ya ce, qala rajulun, wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, aqiluha wa atawakkal aw atliquha wa atawakkal. Mutum ne ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya zo shi ya zo da taguwarsa misali bakin ƙofa a nan, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, da taguwa na zo, shin taguwan nan tawa in ɗaure ta sai in dogara da Allah, ko kuma a'a in dogara da Allah kawai in sake ta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, a'a, ɗaure ta sai ka dogara da Allah. Kun ga sabab na tsare wannan me yake da suna taguwar tasa asali shine mi Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan wanda shi kuma ya zo ne wanda shi sabab ne wanda zai tsaida ta shi ne mi sa mata mi mari a ɗaure ta. Ai wanda zai hana ta ta tafi shi ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To an yadda misali kin zo da mashin inki nan, da yanzu muna nan duka nan mafi yawa wanda suka zo da abin hawa ba sa sikirite in ba, ya aje kawai ya shigo ciki, kuma an ce ka ɗaure sai ka dogara da wa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi sai ya ce in sake ta in dogara da Allah ko kuma in ɗaure ta sannan dogara da Allah. Aka ce a'a, ɗaure kayar ka sannan ka dogara da Allah. In ka ɗaure to ka yi sabab, dogaran da Allah shi kuma yana nan. Kar ka ce a'a kawai na dogara da Allah shi ke don ka saki abin ya tafiyarsa, in ya ɓata sannan ka zo ka ce ai kaza ai kaza ai kaza, lokacin kai ka tafka kuskure da kanka, ba a buƙatar irin wannan. ‘Yan uwa, yana da kyau mu gane cewa a rayuwarmu ta musulunci ana buƙata mu zamanto masu haƙiƙanin dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mai buwaya da ɗaukaka shine ke badawa kuma shi ke hanawa da dalilai ko kuma babu dalilai. Allah ne mai ganin damar haka. Da ka aikata wani dalili in Allah ya ga dama sai ya baka, baka aikata wani dalili ba in Allah ta'ala ya ga dama sai ya baka. Ba ruwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu labari a cikin ayoyi masu yawan gaske cikin Alƙur'ani game da dogaro da Allah, cewa Allah shi mai isan mabawa ne game da duk abin da zai taso masa. Allah mu tabaraka wa ta'ala yake cewa alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance mai isan mabawa matsalolin da duk za su taso masa ba, ya ba shi kariya, ya shige mai gaba a ciki? Allah bai kasance haka ba? Amsa, ya kasance. Wani wurin Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya isan masa. Wani guri Allah ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zamanto wakili ga duk wani mai imani wanda ya dogara da shi. Ina ana buƙata mu zamanto muna da dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala, haƙiƙanin dogaro da shi.
Wannan zai sa mu samu galaba, mu ci arzikin duniya, kuma mu je mu samu arzikin gobe kiyama, mu ainihin duka more duniya da lahira. Da haka ana buƙata gare mu 'yan uwa mu zamanto masu hakikanin kulawa da mi ake kira da suna dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin al'amuranmu gaba ɗaya kakaf ɗinsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mana maganin duk wata matsala. Tare da cewa wannan tare da wato ainihin rauni na da yawa daga cikin halittu, ko kuma wato ɓangaren abin da ya shafi dabbobi da gazawarsu game da yadda za su tashi su je su yi aiki cikin neman arziki. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, yake ba mu labari, yake cewa wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. A wani wuri Allah ta'ala ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata halitta da ke yawo a bayan ƙasa face arzikinta yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai da yawa ne daga cikin dabbobi masu taka ƙasa, ko a ce halittu masu taka ƙasa, da yawa ne cikin halittu na Allah da suke tafiya a bayan ƙasa ba sa ɗauke da abincin da suke ci kullum. Abincin da suke ci ba su ɗaukar shi, amma kuma Allah ne yake musu arziki. Ya suke samun arzikinsu? Dogaro da Allah. Sun dogara Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai ba su, dan da lokacin yayi kuma kawai sai wannan abin nasu ya zo musu. To haka ake so mu zamanto muna da dogaro da Allah. Ma dama bawa yana da rayuwa, to arzikinsa yana wajen Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙe masa arzikinsa da aikinsa da kuma ko ba aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala duk wanda ya dogara da shi cikin neman arzikinsa, to hakika ya dogara da sabab da kuma hanya wadda take ainihin yake da suna wadda za ta haifar masa da samun cin nasara duniyarsa da lahira. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, wato a cikin maganganunsa ya ce, wa alam, ka sani ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, anna tawakkul, lalle dogaro da Allah, wato martabatun azima, martaba ce mai girman gaske. Wa alam ya Abdullah, ka sani ya kai bawan Allah, anna tawakkula, lalle dogaro da Allah, martabatun azimatun, matsayi ne babba, la yanalu kamaliha illa alqalil min al'ibadi. Babu waɗanda suke samun kamala da cika a cikin dogaro da Allah sai 'yan kaɗan daga cikin bayi. Su ne suke iya samun kamala su zamanto cikakkin masu dogaro da Allah. Wal mutawakkiluna, su kuma masu dogaro da Allah, ahibba'ullahi, masoyan Allah ne, wa auliya'uhu, kuma wato ainihin su ne waliyansu, su ne masoyan Allah. Allah ya ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro da shi. Walau tawakkala al-abdu ala Allah haqqa tawakkul, da a ce bawa zai dogara da Allah hakikanin dogaro, lam yahtaj ila gairi, ba zai buƙatu zuwa ga wani ba wanda ba Allah ba. Da a ce kin dogara da Allah hakikanin dogaro da shi, wallahi ba ki da buƙata a ce sai kin je wajen boka, ko sai kin tashi kin je wajen malamin tsibbu, ko sai kin tashi kin je wajen mai gobe da nisa, ko sai kin tashi kin je a duba miki sa'a, ko sai kin yi, ko sai kin yi. Da kin dogara da Allah hakikanin dogaro, Allah zai isan miki. Lakin lamma alima Allah ta'ala da'aful bashar, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya san raunin mu mu 'yan adam, shara'a lahum min al-asbabi, sai Allah ya shar'anta mana dalilai, ya samu mu wasu hanyoyi, mimma yutammimu lahum bihi ma'ana tawakkul, wanda da su ne za mu samu ma'anar dogaranmu da Allah ya cika. Da Allah ya gano muna da rauni, sai ya samu mu wasu dalilai wayanda in mun yi riko da su, to dogaranmu da Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika ya zama 100% kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Wannan kuwa daga rahamar Allah ce, daga tausayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne ga bayinsa. Ba wai ƙoƙarinmu ba ne ko daraja ta samu ka samu wannan, a tausayi ne da jin kai na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai wani malami da ake kiran shi da suna Maruzi, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa, ya ce an ce qila li Abi Abdullahi ayyi shay'in wato sadqu tawakkul ala Allah. An ce ma Abu Abdullahi menene, wani abu ne hakikanin dogaro da Allah? Kala sai ya ce an ya tawakkala ala Allah wala yakunu fi qalbihi ahadun min al-adamiyyin.
Abinda ake kira da suna hakikanin dogaro da Allah shine bawa ya dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kar ya kuskura a samu cikin zuciyarsa akwai tunanin wani ɗaya daga cikin 'yan adam ya tsamau an yaji ahu bi shay'in, da yake tsammanin zai zo masa da wani abu. Ka dogara da Allah kuma ya zamanto cikin zuciyarka ba wani mutum guda ɗaya tak a duniya wanda kake tunanin jiran shi kake ya zo maka da wani abu. Shi ake kira da sunan hakikanin dogaro da Allah. Fa idza kana kaza kana Allahu yarzuquhu wa kana mutawakkilan. Idan mutum ya zamanto haka, to Allah zai dinga arzuta shi, ya zama komai dogaro da Allah. Ka dogara da Allah, shi ke nan zuciyarka ba ta kallon kowa, ba kowa a gabanka sai dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yayin da ka zamanto haka, to Allah zai ma arziki, kuma ka waye gari ka zama cikin mutane masu dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wajibi ne akan mutum musulmi ya fahimci hakikanin al'amura, kuma ya zamanto ainihin me yake da suna ya lura da kyau. A daidai nan wajen ina so in tsaya mu ɗan dakata tukunna, mu yi ma 'yan uwa wato me yake da suna bayani, wa'anda da yawa daga cikin bayan Allah suna neman arziki amma ta cikin hanyoyi na haramun, cikin hanyoyi waɗanda suke abin kyama, hanyoyi munana, hanyoyi waɗanda ba su da kyau. Kalladina ya'maluna fil bunukin rabawiyya, kamar mutanen da suke yin ma'amala da ainihin me yake da suna bankuna masu kuɗi da ruwa a ciki, aw yatajaruna bima harrama Allah, ko kuma su dinga kasuwanci da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Akwai mutanen da da haka suke. Yanzu ba gashi muna cikin kwanuka ba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da iyawarsa da ganin damarsa ya kaddare mu muna cikin wasu kwanuka wayanda suna akwai tsanani cikin rayuwa. A kwanukan baya muna cikin alhamdulillahi annashawa da sakewa da yalwa da jin daɗi da murna da sakatawa da walwalawa, amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikon shi ya kawo mu wasu kwanuka wayanda suke sai a hankali. To yanzu akwai wayanda su kuma wai kasancewa jiya tana cikin jin daɗi, yanzu yau ta faɗa cikin ƙarancin jin daɗi. To yanzu so take a ila dole da bala'i, dole rayuwarta sai ta tsaya kamar yadda take a jiya. Ta kasa dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala, ta kasa gane cewa tuba ya kamata ta dinga da gayi ga Allah da mai da lamarinta zuwa ga Allah, sai Allah ya dawo mata da wancan. To sai ta kama wasu ma'amaloli, wasu kasuwanci wayanda ba su da kyau. Akwai da yawa daga cikin mata wayanda Allah Tabaraka wa ta'ala ni'imar da ya yi musu da ita wai suke neman kuɗi don ta samu abin da za ta ci. Darajar da Allah ya mata da ƙimar da ya mata, wai ita za ta je kuma ta yi amfani da ita ta sayar da ita don ta samu abincin da za ta ci. Kaico da irin wannan sana'a, kaico da irin wannan ƙasƙanci. Ki ɗauki ni'ima da lafiya da daraja da Allah ya miki, wai ki sayar da ita saboda ki samu wani ɗan gari na wasu 'yan kuɗaɗe ƙasƙantattu, wulaƙantattu, waɗanda in kin zo da su gida tamkar a ƙyatta a shana su ƙone haka suke. Kin zidda mutuncinki, kin zidda mutuncin iyayenki, kin zidda mutuncin 'ya'yanki, kin ci amanan mijinki, duka ba don komi ba wai saboda kuɗi, saboda ke mai kuɗi ce. Kin saba da sa kaya manya, kin saba da shiga, ki shiga cikin mahaukaciyar wato gezna, ki shiga cikin manya-manyan kaya, ki zo kina tintin gam, kina nuna ke wata ce. Yanzu gani kike dole sai kin yi wannan. Ya za a ki samu wannan? Dole sai kin je kin yi mu'amala mara kyau. Wannan bala'i ne, wannan bala'i ne, sharri ne. Mutum bai dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala ba kenan. Akwai hikima ta Allah da ya samu cikin wannan yanayin. Na daga cikin hikimomin ta iya yiwa laifukanmu ne suka yi yawa. Allah yana son mu da rahama, shi yasa sai ya riƙe arzikinsa don mu tuba ga Allah ya dawo mana da arzikin, mu zamanto cikakkin masoya gaban Allah. Shi yasa Allah ya riƙe wannan. Ita kuma watan bata gane ba saboda sabna ce, sai take ganin a'a, ita wallahi ko ta halin kaka sai ta samu wannan kuɗin. Sai ta ɗauki kanta da mutuncinta ta saida, ta ba da kanta, ta zama kamar kwandon shara. Kowa ya kwaso shara sai ta tara kanta a zuba saboda ta samu kuɗi. Wannan kaskanci ne.
Ka dogara da Allah, in dai kuɗi ne Allah zai baka. Ka dogara da Allah, in dai matsala ce ta talauci Allah zai yayi. Ka dogara da Allah, in dai matsala ce ta duk wani abu da ya tsanani, wallahi Allah zai yayi maka. Yana nan Allah baya kwana baya an gaji, jira ma yake kace ya Allah na shiga halin kakanikai. Ba haka bane? Allah tabaraka wa ta'ala ce amman yujibul mudtar idza da amman yujibul mudtarru idza da'ahu wa yakshifu su. Allah tabaraka wa ta'ala ce shin Allah tabaraka wa ta'ala ba shi bane wanda yake amsa ma wanda ya shiga halin kakanikan yi addu'arsa, ya yaye masa talauci, ya yaye masa bala'i, ya yaye masa wahala, ya yaye masa sharri, ya yaye masa duk wani abu da ya zo ya dame sa, ya masa kaka gida? Ba Allah bane? Allah tabaraka wa ta'ala ne mai wannan. To sai ka ga mutane irin wannan kwanuka na jarabawa in sun zo sai su dinga ma'amala wadda ba ta da kyau. Akwai wanda zai je banki ya malmalo bashi, ya ce ba komai, yana ganin ba komai, 'yan shekaru kaɗan na biya, kuma bala'i ne. Ka ɗauko dukiyar da za ta jawo maka fushin Allah, babu yadda za a yi ka samu kan wato kan lamarinka ka ga yana tafiya da kyau. Ko ka dinga kasuwanci na sai da ababe waɗanda suke na haram, kamar mutum ya dinga zuwa yana siyo kayan alatin lahu, ya dinga siyo kayan kiɗe-kiɗe wanda ana kiɗa ana rawa ana ƙara shashancewa, awul wato mukhaddarat, ko kuma mutum ya dinga kawo kayayyakin ƙwaya, kayayyakin drug, kayayyakin duk wasu ababe waɗanda suke na asha, ya dinga kawo su cikin al'umma. Awul khumur, ko kuma mutum ya dinga siyo nau'ika daban-daban na giya ya dinga kawo su cikin al'umma saboda dai ya samu kuɗi. Wannan bala'i ne. Awul dukhan, ko kuma mutum ya dinga kawo taba, ya dinga kawo nau'ikan kayan hayaki, shisha da suwa da suwa, wanda al'umma suna nan da sun fada ciki, suna ganin wannan harka ita tafi saurin ba da kuɗi. Tsayawa ka bi hanyar Allah ta'ala, kai ina za a daɗe ba a yi arziki ba. Amma in kasa harkoki kai kake kawo kaya wayanda suke shagaltar da yara, suke shagaltar da al'umma daga addini, an fi samun wato me yake da suna kuɗi a nan. Shi kuma saban Allah yanda yake, kamar yadda Allah ne ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummunan laifi sai ya haifar ma da wani mummunan laifi guda ɗaya irinsa. Idan kika saba ma mijinki a yanzu, kika mai tsuki, kika tsuke shi, kika ma mijinki wulakanci, to wannan wulakancin da kika yanzu guda ɗaya bai zama fashi kaɗai haka, wallahi sai ya gayyato miki wani laifi sun zama su biyu, sai kin ƙara wani. Tun kin yi ɗaya yanzu, to wallahi sai wannan ɗayan bai zama haka wa da hula sharika la, dole sai an samo masa mi kishiya, sai ya gayyato miki wani laifi sun zama su biyu. In sun zama su biyu ba za su tsaya haka ba, sai sun zama su uku, da haka da haka har zunubi laifi ya zo ya baibaye ki gaba ɗaya kaf. To ina mafita take? Kar ka yi, ka tsaya ka zama mutumin kirki don ka samu ka ci nasara duniya da lahira. Sai mutane su dinga ma'amala ta ƙarya, su dinga ma'amala ta algus, su dinga ma'amala ta cin amana da yaudara da karɓar dukiya ba tare da haƙƙi ba. An gane ku? Wato ya isa a nan mu koro hadisi guda ɗaya wanda yake ya zo, wanda yake nuna mana mu sadu da mu bar lamarinmu ga Allah. In mun yi haka komai namu zai zama daidai. Hadisin Jibril, hadisi wanda yake mai girma, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wahayinsa, Jibril ya zo ya isar da saƙonsa zuwa ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mu saurari wannan hadisi kuma mu lura. Hakika duk wanda ya fahimta ya samu lura, zai je ya samu mu yake da suna, ya ƙunshi wasu ababe daban-daban na hikima mai girma da kuma wanda yake hukunci mai girman gaske. Abu Nu'aymin ya rawaita hadisin a cikin Hilyatul Auliya, a hadisin Abi Umama radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna ruhal qudusi, lalle mala'ika Jibril, nafatha fi ru'i, ya yi busa ko ya sa a cikin zuciyata, ya busa min, ya sanar da ni, ya wato ainihin sa a cikin zuciyata, Anna nafsan, lalle wata rai a duniya, tawa da taki da tamu gaba ɗaya, duk wani ɗan adam a duniya, lan tamuta, babu wani ɗan adam da zai mutu a duniyan nan, hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai ta ɗan adam a duniyan nan da ta isa ta mutu, wallahi sai ta cinye gaba ɗaya arzikin da Allah ta'ala ya bata. In Allah ya rubuta miki za ki ci kuɗi a duniya miliyan 100,000, wallahi sai kin gama da wa'annan kuɗin ƙarƙaf sannan ki mutu. Idan Allah bai baki ba kuma, wallahi tallahi ba za ki ci su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa tastau'iba ajalaha, kuma kowace rai sai ta tattare ta cinye gaba ɗaya kaf lokacin da Allah ya sa mata. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa ajmilu fi talab, dan haka ku kyautata, ku gyara, ku yi abin kirki cikin neman arzikinku, kar ku yi abin da ba daidai ba. Wala yahmilanna ahadakum istibta'u arrizqi an yatlibuhu bi ma'siyatin. Kar ɗaya daga cikinku wai ganin arziki ya daɗe bai zo masa ba, wannan jinkirin ya ɗauke shi ya sa shi cewa zai nemi arziki ta hanyar da bata dace ba. Yanzu don Allah, matar da tana cikin aminci da arziki, komai na rayuwa akwai, yanzu don an ɗan sami cikas, arziki ya ɗan yi iskal, ya ɗan dakata kaɗan, kawai ita kuma sai ta sauka ta je tana zina, ko ta sauka ta je tana wani abu wanda ba mai kyau ba don ta samu kuɗi. Don Allah, ta kyautata? Ba ta kyautata ba. Abin da ta yi ba mutunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allah ta'ala la yanalu ma indahu illa bi ta'a, illa bi ta'ati. Allah ba a samun abin da ke wajensa sai ta hanyar yi masa biyayya. Ba arziki kike so ba? To arzikin Allah ba a samun sa wallahi sai amma Allah tabaraka wa ta'ala da'a. Dan haka akwai asbabun rizqi da malamai suka ware, dalilai na arziki iri biyu ne. Akwai asbabun rizqil madiyya, akwai kuma asbabun rizqil ma'anawiyya. Akwai dalilan arziki na fili, babban shago kika gina, kin zuba firiguguka, ga komai ana sayarwa, wannan dalili ne na samun arziki. Ga kayan sayarwa nan ana saye, ana siyo wasu, ana zubawa, ana saidawa, ana siyowa. Wannan dalili na fili shi ake kira da suna asbabun rizqil madiyya. Akwai kuma ma'anawiyya, wanda dalilan arziki ne na ma'ana: istighfari, dogaro da Allah, sada zumunta, yin sallah akan lokaci, tsoron Allah, wane ne wane ne, suna nan da yawa. Sai ka tattaro wa'annan, sai abin ya zama ka haɗa nan da can, sai abu ya tafi maka da kyau. Allah muke roƙo ya arzuta mu dogaro da shi, hakikanin dogaro da shi, kuma muna roƙon shi ya yi mana duk abin da zai zama mai tsanani a rayuwarmu duniya da lahira, ya shirya da mu, ya shirya mana da al'ummanmu da zuri'anmu, ya yassare al'amuranmu. Yanayin da muke ciki, Allah ta'ala ya kawo mana sassabci. Zafi da ya yi tsanani, wata aya ce daga cikin ayoyin Allah, Allah ya kawo mu sauƙi. Ubangiji muke roƙo ya sa albarka cikin rayuwarmu duniya da lahira, ya arzuta mu arziki na halaliya, ya kare mu dukkanin sharri duniya da kiyama. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiri da'awana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kace mi Alhaji Musa? Eh, in akwai ba.